Ga kanin labaran namu, ƙungiyar Barcelona ta saki saƙon gargaɗi ga ƙungiyar AT Madrid bayan fashin kwakwar da ta yi wa ƙungiyar Villarreal a yau Asabar da ci 4-1. Dan wasa Harry Kane da wakilansa sun ƙaryata zancen ƙungiyar Barcelona. Barcelona dai za ta ƙulla yarjejeniyar dindindin da ɗan wasa Marcus Rashford. Rodrigo yana cikin halin rashin tabbas a ƙungiyar Real Madrid. Raunin ɗan wasa Kylian Mbappe ya yi muni fiye da raunukan da ya samu a baya. Wannan su ne wasu daga cikin kanin labaran namu. Yanzu za mu shiga a cikin labaran namu kai tsaye gadan-gadan, babu kakkautawa. Amma masu sauraro, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel din tamu. Ƙungiyar Barcelona ta nuna cikakken iko da ƙwazo bayan ta lallasa ƙungiyar Villarreal da ci 4-1 a wasa mai cike da nishaɗi da ƙwarewa. Babu shakka gwarzon wasan shine ɗan wasa Lamine Yamal, wanda ya zura ƙwallaye uku ringis, wato hat-trick. Matashin ɗan wasan ya nuna natsuwa a gaban raga, ƙwarewa wajen dribbling, fahimtar wasa fiye da shekarunsa. Lamine Yamal ya tabbatar da cewa shi ba kawai ɗan wasa bane ba, amma jagora ne mai tasowa ƙungiyar ta Catalonia. Ba Lamine Yamal kaɗai ba, dukkan 'yan wasan Barcelona sun taka rawar gani. Tsaron baya ya tsaya tsayin daka, tsakiya ta mallaki ƙwallo, gaba ta kasance mai ƙarfi. Salon wasan ya nuna cikakken shiri da horo mai kyau daga ɓangaren masu koyarwa a ƙungiyar ta Barcelona. Shin masu sauraro, wannan zai kasance saƙon gargaɗi ne ga ƙungiyar ta Atletico Madrid? Tabbas shakka babu, wannan saƙon gargaɗi ne ga ƙungiyar ta Atletico de Madrid kafin haɗuwarsu a ranar Talata a gasar Copa del Rey zagaye na biyu. Dalilai kuwa su ne: Barcelona tana cikin yanayi mai kyau. Dalili na biyu kuma, matasa kamar ɗan wasa Lamine Yamal suna cikin ƙwarin gwiwa. Dalili na uku kuma, ƙungiyar tana iya nuna kishin lashe kowane wasa. Amma dole ne a sani cewa ƙungiyar Atletico de Madrid ƙungiya ce mai tsauri sosai da tsaron baya, sannan kuma tabbas wannan wasan ba zai kasance wasa mai sauƙi ba. Hasashe: idan Barcelona ta ci gaba da buga irin wannan salon wasan, za ta iya mamaye wasan da ƙungiyar Atletico de Madrid, amma ba lalle ne ba fa ta juya nasarar da ƙungiyar Atletico de Madrid din ta samu a wasan farko. Amma dole ne su kiyaye har-haren kwantan bauna da ƙungiyar Atletico de Madrid za ta iya yi masu. Wannan nasarar ba kawai maki uku bane, sako ne ga abokan hamayya. Idan aka ci gaba da wannan haɗin kai da ƙwarewa, Barcelona na da damar yin babban abu a wannan kakar wasannin. A nan kuma za ku ji cewa ana sa ran ƙungiyar Barcelona za ta ƙulla yarjejeniya ta dindindin da ɗan wasa Marcus Rashford daga ƙungiyar Manchester United kafin fara kakar wasa mai zuwa. A cewar kafafen yada labarai masu inganci kamar Catalonia Radio da kuma jaridar Mundo Deportivo, Barcelona ta yanke shawarar kunna sharaɗin ɗaukar ɗan wasan na euro miliyan 30. An riga an cimma matsa da ɗan wasan Rashford, wanda yake da burin ci gaba da taka leda a Camp Nou fiye da zaman da yake yi a halin yanzu. Barcelona na shirin biyan kuɗin sharaɗin ne kashi-kashi har sau uku, wato euro miliyan 10 a kowace kakar wasa cikin shekaru 3 masu zuwa. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar Manchester United ma da kanta ta amince da wannan tsarin biyan kuɗin, sai dai har yanzu ba a kammala cinikin ba. Dokokin Financial Fair Play ne babban ƙalubalen da ke jinkirta sanar da yarjejeniya a hukumance. Majiyan kulob ɗin sun bayyana cewa za a kammala komai ne bayan zaɓen shugaban kulob, da zarar an amince da tsarin kuɗaɗen shiga da na fita. Idan aka kammala yarjejeniyar, ana sa ran Rashford zai zama muhimmin ɓangare na shirin harin Barcelona a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya yi tsokaci kan kara da za su yi da ƙungiyar Newcastle United a round of 16 na gasar UEFA Champions League. Deco ya ce wannan matakin yana da wahala a ce wani abu game da samun nasara. Ƙungiyar da muka samu ba masu sauƙi ba ne ba. Ba za mu taɓa zaɓar abokan hamayya ba kamar yadda muka faɗa, ko babu wanda zai iya yin hasashen yadda wasan zai kasance. Muna girmama wannan haɗin da aka yi. Deco ya ƙara da cewa Newcastle United ƙungiya ce mai ƙarfi, kuma filin wasan su yana da wahala sosai ga baƙi. Deco ya ce a wasan da suka yi da ƙungiyar Paris Saint-Germain sun taka rawar gani sosai, amma sakamakon ya ta'allaka ne kan ƙananan bayanai. Samun damar buga wasa na biyu a gida a Barcelona wata fa'ida ce, amma filin Newcastle United yana da matuƙar wahala a fafata wasa sosai. Game da yiwuwar haɗuwa da ƙungiyar Atletico de Madrid a zagaye na gaba, Deco ya ce dama tabbas za mu iya haɗuwa da Atletico de Madrid a quarter final, amma har yanzu muna da wasanni da su a Copa del Rey da kuma gasar La Liga. Ban san ko an taɓa samun yawan haɗuwa haka a tsakaninmu ba. A nan kuma za ku ji cewa ɓangaren ɗan wasa Harry Kane sun musanta cewa sun samu wata tuntuɓa daga ƙungiyar Barcelona bayan kalaman ɗan takarar shugaban kulob ɗin Barcelona, wato Xavi Villajon. Villajon ya bayyana a makon da ya gabata cewa ya tuntuɓi wakilan Harry Kane, yana mai cewa ɗan wasan gaban ya dace da tsarin wasa da buƙatun Barcelona a gaban raga. Sai dai a cewar ɗan jarida Christian Falk, Harry Kane da wakilansa ba san da wata tuntuɓa ba. Rahotanni sun nuna cewa wakilan Harry Kane, wato ɗan uwansa Charlie Kane da kuma mahaifinsa, wanda shi ma yana taka rawa a harkokin tafiyar da kwantaragi.
Ɗansa ba su samu wata sanarwa daga kulob ɗin na Catalonia ba. Barcelona na ci gaba da neman ɗan wasan gaba, inda daraktan wasanni Deco ya tabbatar da cewa suna shirin ƙarfafa wannan matsayi a bazaran nan. Sauran sunayen da ake alakanta da koma kulob ɗin sun haɗa ɗan wasan gaban ƙungiyar Atlético de Madrid ɗan asalin ƙasar Argentina, wato Julian Alvarez, duk da cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona Deco ya tabbatar da cewa har yanzu ba a fara tattaunawa ba domin yunƙurin ɗaukar wannan ɗan wasan Julian Alvarez. Kuma ɗan wasa Dusan Vlahovic, duk da cewa matsalolin kuɗi na iya janyo cikas ga yiwuwar ɗaukar wa'innan 'yan wasan, shi ma ɗan wasa Dusan Vlahovic yana cikin 'yan wasan da ƙungiyar Barcelona take so. Juventus ta gudanar da zama da ɗan wasan gaban, wato Dusan Vlahovic, domin tattauna yiwuwar tsawaita kwantiraginsa na tsawon shekaru 2, kamar yadda jaridar Dello Sport ta ruwaito. Kwangilar ɗan wasan Dusan Vlahovic na karewa ne a wannan bazarar, kuma an daɗe ana alakanta shi da yiwuwar komawa Barcelona a matsayin ɗan wasan kyauta, wato free agent. A halin yanzu ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Serbia yana jinya sakamakon matsalar tsokacin yadda ya samu, kuma ya samu ƙwallaye shida tare da taimaka aka zira ƙwallaye biyu a wasanni 17 da ya buga a kakar wasa ta bana. Sai dai kocin ƙungiyar Juventus, wato Luciano, ya tattauna ɗan wasan Dusan Vlahovic, kuma yana son ci gaba da kasancewarsa a cikin tawagarsa a kakar wasa mai zuwa. Idan Vlahovic ya dawo cikin cikakken ƙoshin lafiya, zai ƙara wa Juventus ƙarfi sosai wajen fafutukar neman tikitin shiga gasar UEFA Champions League a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa Rodrigo na ƙungiyar Real Madrid zai dawo cikin tawagar a wasan La Liga da za su fafata da ƙungiyar Getafe a ranar Litinin bayan ya warke daga rauni da kuma dakatarwar da aka masa, amma dawowarsa tana zuwa ne da babban ƙalubale na dabarar wasa. Matsayinsa na al'ada, wato right winger da ya daɗe yana buga wasa, yanzu baya cikin tsarin koci Alvaro Arbeloa a yanzu. A cewar jaridar Marca, Rodrigo yana horo tare da tawagar na tsawon kwanaki da dama, kuma zai iya buga wasa a wasan da suka fafata da ƙungiyar Benfica a wasa na biyu, amma bai buga wasan ba saboda dakatarwar wasanni biyu da aka masa a gasar ta Champions League sakamakon jan kati da ya samu a wasan farko na Benfica. Rashin satin a 6 ga watan Fabrairu, kwanaki 32 daga cikin 46 da Alvaro Arbeloa ya ɗauka yana jagorantar ƙungiyar, ya zo ne tare da sauyin tsarin Madrid. Alvaro Arbeloa ya yanke shawarar yin amfani da tsarin 'yan wasan tsakiya guda huɗu, wato dan wasa Federico Valverde da kuma ɗan wasa Arda Güler da kuma ɗan wasa Aurelien Tchouameni da kuma ɗan wasa Eduardo Camavinga. A gaba kuma ya canza yana amfani da 'yan wasa biyu, wato ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Vinicius Junior, wanda ya kawar da buƙatar ɗan wasa na gaba na uku a ɓangaren dama na al'ada kenan. Bugu da ƙari, canjin tsarin wasan da Alvaro Arbeloa ya kawo ya riga ya shafi matashin ɗan wasa Franco Mastantuono, wanda ya ɓace daga starting 11 ɗin ƙungiyar duk da kasancewarsa akai-akai a ƙarƙashin Alvaro Arbeloa a farkon aikinsa. Yanzu kuma Rodrigo na fuskantar irin waɗannan ƙalubale. Jaridar Marca ta bayyana cewa Rodrigo ya buga wasa sau uku kacal ƙarƙashin kocin riƙon ƙwarya, wato Alvaro Arbeloa, inda suka fafata da ƙungiyar Monaco, Rayo Vallecano da kuma Benfica a wasan farko. Ba a fara wasa da shi ba a cikin wasannin nan, kuma jimilla ya buga mintuna 48 kacal. Rahoton ya nuna hanyoyin da Rodrigo zai iya koma cikin tawagar. Hanya ta ɗaya ita ce yin fafata a matsayin mai maye gurbi na ɗabi'a ga ɗan wasa Vinicius Junior a ɓangaren hagu. Hanya ta biyu kuma ita ce yin gasa don matsayin ɗan wasan gaba na tsakiya, wato lamba 9, tare da ɗan wasa Gonzalo Garcia a lokacin da Kylian Mbappe yake rauni. Sai dai babu wani zaɓi daga ciki da yake tabbatar da samun mintunansa na dindindin a kulab ɗin. Bugu da ƙari, ɗan wasa Rodrigo ya bayyana babban nadamarsa a fagen ƙwallon ƙafa, inda ya bayyana cewa babban nadamarsa ita ce bai buga wasa da tauraron sa ba, wato Cristiano Ronaldo. "Na yi burin buga wasa tare da Ronaldo, amma hakan bai yi ba. Abin takaici ne saboda shine abin koyi na. Kullum nakan kalli yadda yake wasa." Ronaldo ya bar Real Madrid zuwa ƙungiyar Juventus a bazarar shekarar 2018 bayan shekara 9 cike da nasarori, inda ya zama gwarzon zura ƙwallaye na dindindin a tarihin club ɗin, kuma ya lashe kofin Champions League guda huɗu a ƙungiyar. Rodrigo ya amince da canza wuri daga ƙungiyar Santos a watan Yunin shekarar 2018, wata guda kafin Ronaldo ya bar club ɗin, amma saboda ƙa'idojin free contract na yara bai samu shiga babbar ƙungiyar nan take ba. A hukumance ya isa Santiago Bernabeu a watan Yunin shekarar 2019, shekara guda bayan Ronaldo ya tafi. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Kylian Mbappe bai buga wasan da Real Madrid ta doke ƙungiyar Benfica da ci 2-1 a ranar Laraba ba sakamakon raunin gwiwar da ya samu. Haka kuma ana sa ran ba zai buga wasan da za su yi da ƙungiyar Getafe a ranar Litinin ba. A halin yanzu Madrid bata ba da takamaiman lokacin da ɗan wasan Kylian Mbappe zai dawo daga wannan raunin ba, ko kuma ko zai samu damar fafata wasan da za su fafata da ƙungiyar Manchester City ba. Da yake magana bayan an yi jadawalin zagayen gasar UEFA Champions League a ranar Juma'a, daraktan wasanni na ƙungiyar Real Madrid ya ƙi bayyana lokacin da ɗan wasan Kylian Mbappe zai dawo. Ya ce za su kasance wasanni biyu na musamman da ƙungiyar Manchester City. Game da ɗan wasa Kylian Mbappe kuma, muna fatan ba wani mummunan rauni ne ba. Ya ƙara da cewa a halin yanzu ba a tabbatar da ko zai samu damar buga wasan da City ba. Yana da matuƙar muhimmanci a gare mu mu samu ɗan wasan. Mbappe ya zura ƙwallaye 38 a bana tare da ƙungiyar Real Madrid, kuma babu shakka za a iya yin kewarsa sosai.
Sosai. Game da Real Madrid kuwa, ana ganin yadda suka tafiyar da batun raunin Kylian Mbappe bai yi kyau ba kwata-kwata. Kylian Mbappe na fuskantar kakar wasa mai muni bayan raunin da ya shafi aikinsa, yayin da tauraron gaban na Real Madrid ya riga ya rasa kwanaki 53 saboda matsalolin lafiya, ya zarce adadin kwanaki 51 da ya taɓa rasa a kakar wasa ta shekarar 2019, in ji jaridar Marca. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, wanda ake gani ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa masu zura ƙwallo a duniya a yanzu, an tilasta masa rashin buga wasanni takwas a cikin watanni ukun da suka gabata, abin da ya saba tarihin lafiyarsa mai ƙarfi kenan na baya. A kakar da ta gabata, Kylian Mbappe ya rasa kwanaki 24 kawai a Real Madrid, yayin da shekaru 3 na ƙarshe a Paris Saint-Germain ɗinsa ya rasa kwanaki 42 gabaki ɗaya. Matsalolin da suka dame shi a wannan kakar sun haɗa da ciwon gwiwa hagu da aka fara lura da shi bayan wasa a watan Disamba da suka fafata da ƙungiyar Celta de Vigo. Raunin ya dakatar da daidaituwarsa da kuma iyakance lokacin da zai iya buga wasa a lokacin muhimman wasanni a kakar wasa ta bana. Sabon ciwon da ya faru yayin horo a ranar Talata a Valdebebas ya sa aka ɗauki mataki na hankali, inda Kylian Mbappe zai zaɓi magani mai sauƙi maimakon tiyata don tabbatar da iya halartar FIFA World Cup a shekarar 2026 tare da tawagar ƙasarsa Faransa. Mbappe zai rasa wasanni biyu na gaba na Real Madrid aƙalla, yayin da komawarsa domin fafata round of 16 na gasar UEFA Champions League ke cikin rashin tabbas. Fushinsa ya bayyana domin ɗan wasan da aka saba gani yana kawo bambanci kusan kowane wasa, yanzu yana yawan zama akan teburin benci saboda neman magani. A nan kuma za ku ci rahotanni sun bayyana cewa Real Madrid sun riga sun sanya ido kan ɗan wasa Nico Sokolovic na ƙungiyar Borussia Dortmund a matsayin babban buri na tsakiya a ɓangaren karewa don bazar canjin wuri, in ji jaridar AS. Los Blancos na ƙara ƙarfin sa ido kan ɗan wasan ƙasar Jamus ɗin saboda rashin tabbas game da makomarsa a Senegal Idona Fat. Sokolovic ya shiga shekara ta ƙarshe a kwantaragensa na Borussia Dortmund kuma ya ƙi yarda da sabon tayin kulob ɗin na Bundesliga wanda zai linka masa albashi. Dan wasan na neman tabbacin samun damar fafata kan manyan kofuna, ba wai kawai samun ƙarin kuɗi ba. Jaridar BILD ta ruwaito cewa yanzu yana da yiwuwar hakan sosai. Schlotterbeck zai bar ƙungiyar ta Borussia Dortmund a bazara, musamman bayan faɗuwar kulob ɗin a Champions League da suka fafata da ƙungiyar Atalanta. Waɗannan rashin nasarori sun rage martabar shirin wasanni na Borussia Dortmund, wanda ke nuna cewa kulob ɗin ba zai tsaya a hanya ba idan aka kawo tayin da ya dace. Real Madrid na ganin wannan ɗan wasan mai kafar hagu a matsayin cikakken mafita na dogon lokaci don ƙarfafa layin tsakiyar su na baya, musamman ganin cewa ɗan wasa David Alaba na shirin barin kulob ɗin, sannan kuma ɗan wasa Eder Militao na fama da matsalolin ƙoshin lafiya, shi ma ɗan wasa Raul Asensio yana fama da rashin lafiya a yanzu. A nan kuma za ku yi cewa Real Madrid sun samu babban ci gaba a horon tawaga yayin da ɗan wasa Dean Huijsen ya dawo cikin cikakken horon tawaga, yayin da ɗan wasa Eder Militao ma ya halarci horon fili a ranar Asabar ɗin nan. Wannan labarin ya kawo ƙwarin gwiwa ga kocin riƙon ƙwarya, wato Alvaro Arbeloa, yayin da Los Blancos ke shirin karɓar bakuncin ƙungiyar Getafe a Santiago Bernabeu ranar Litinin da dare. Suna ƙoƙarin rage tazarar maki ɗaya ga shugabannin gasar La Liga, wato FC Barcelona. Huijsen ya yi rashin wasa saboda raunin cinyar kafar da ya samu, amma dawowarsa cikin horon tawaga alama ce mai kyau. Rahotanni sun nuna cewa ba zai buga wasa da Getafe ba, amma yana iya kasancewa a shiryen wasan La Liga na gaba da za su fafata da ƙungiyar Celta Vigo, bisa ga yadda zai ci gaba da horo a kwanaki masu zuwa. Militao, wanda ya rashin nasara tun farkon kakar wasa saboda raunin hamstring, ya ɗauki horo a fili yayin da yake ci gaba da murmurewarsa. Alamu na nuna cewa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin ba zai iya shiga wasa ba akalla sai nan da makonni 2, wanda hakan ke nufin Alvaro Arbeloa zai ci gaba dogaro da ɗan wasa Antonio Rudiger da kuma ɗan wasa David Alaba. A nan kuma za ku cewa ɗan wasan gaba, wato Philip Indrick, ya fara rayuwa mai kyau a Lyon, inda yake zaman aro daga ƙungiyar Real Madrid, kafin daga bisani ya samu jan kati mai cike da cece kuce a wasan da suka kara da ƙungiyar Nantes. Duk da hakan, abokin wasansa Tolisso ya yi imanin cewa matashin ɗan wasan na Brazil ɗin ya dace sosai da ƙungiyar ta Lyon. A cikin wata hira da ya yi, Tolisso ya ce, "Ina da kyakkyawar alaƙa da ɗan wasan Philip Indrick, yana da baiwa sosai kuma yana buƙatar a bashi wani 'yanci domin ya nuna ƙwarewarsa. Abu mafi muhimmanci shine ya fahimci tsarin da kocin yake son aiwatarwa kuma ya riga da ya fahimce shi sosai. Shi matashi ne kuma ya koyi darasi daga abin da ya faru da shi a wasan Nantes. Wannan ƙwarewar za ta taimaka masa a wasanmu na gaba da zamu fafata. Za su matsa masa lamba sosai kuma a nan ne za mu ga ko ya inganta sosai da gaske." A nan kuma za ku ji cewa jaridar Sport ta rawaito cewa ƙungiyar Inter Milan na shirin ɗaukar ɗan wasa Nico Paz daga ƙungiyar Como a lokacin kasuwar bazara. Ana sa ran Paz zai koma Madrid a bazara bayan ya yi fice a gasar Italiya cikin shekaru 2 da suka gabata. Sai dai Inter Milan na shirin jan hankalinsa ta hanyar bashi tabbacin samun damar buga wasa akai-akai a filin wasa na San Siro, abinda suke ganin ba lalle ne a tabbatar masa da shi ba a Real Madrid kenan. Idan har Inter Milan ta kasa ƙulla yarjejeniyar ɗan wasan Nico Paz, za su mayar da hankali sosai wajen neman ɗan wasa irin su Nico Williams na ƙungiyar Athletic Bilbao. Inter Milan na neman sabon ɗan wasan da zai ƙara inganta tawagar su. A bazar da ta gabata sun yi ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Ademola Lookman daga ƙungiyar Atalanta, amma sun kasa cimma hakan, yayin da ɗan wasan Ademola Lookman ya koma ƙungiyar AT Madrid. To jama'a, yanzu kuma za mu fasa ɓangaren raɗi-raɗi, wato babban hasashen canjin wurin 'yan wasa kenan, wanda kila wakala ne. Mun ce bari mu kawo muku wannan labarin domin ci gaba da nishaɗantar da ku, amma wannan labarin kila wakala ne. A nan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United a shirye take ta sayar da ɗan wasa Mason Mount a ƙarshen kakar wasa, inda ƙungiyar Aston Villa ke nuna sha'awa kan ɗan wasan tsakiyar. Dan wasan Ingila Morgan Rogers na cikin shirin sauya wakilinsa. Manchester United na matuƙar sha'awar ɗan wasan na ƙungiyar Aston Villa, amma za su fuskanci gasa daga ƙungiyar Chelsea. Nan kuma za ku yi cewa Liverpool da ƙungiyar Manchester City a shirye suke su fafata da ƙungiyar Real Madrid domin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Paris Saint-Germain, wato João Neves. Paris Saint-Germain na iya neman kusan euro miliyan 160 akan wannan ɗan wasan. A nan kuma za ku yi cewa ƙungiyar Arsenal na kan gaba a fafata da Liverpool da ƙungiyar Manchester City wajen neman ɗan wasan gefe na ƙungiyar Newcastle United, wato Anthony Gordon, kan fan miliyan 75. Sai dai Manchester United ba su da tsananin sha'awa kan ɗan wasan Gordon, sun fi son ƙulla yarjejeniya ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar RB Leipzig, wanda ƙungiyar Tottenham ke nema. A nan kuma za ku cewa mai tsaron gida wato Mamardashvili na nuna rashin jin daɗi a matsayin mataimakin Alisson Becker a Liverpool, kuma yana iya barin club ɗin a bazara. A nan kuma za ku ji cewa Arsenal a shirye take ta fafata da ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Manchester City domin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Nottingham Forest, wato Elliot Anderson, amma Forest ba za ta saurari tayin ƙasa da fan miliyan 100 ba. Idan ƙungiyar West Ham United ta faɗi zuwa Championship, za ta iya rasa ɗan wasan ta Bowen, inda Manchester United da ƙungiyar Tottenham ke jiran damar hakan. A nan kuma za ku cewa Newcastle United na son sabbin masu tsaron gida biyu, ciki da ɗan wasa Bart Verbruggen na ƙungiyar Brighton Hove Albion da kuma ɗan wasa Mike Penders na ƙungiyar Chelsea wanda ke zaman aro a ƙungiyar Strasbourg. Ita ma ƙungiyar Juventus na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Casemiro daga ƙungiyar Manchester United idan kontragin sa ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Yayin da kuma anan za ku cewa Real Madrid ta rage fatan ɗaukar ɗan wasa Vitinha, kuma tana duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Enzo Fernandez na ƙungiyar Chelsea, amma Rodri na ƙungiyar City shine saman jerin burinta. Barcelona kuma ta yi tayin dawo da ɗan wasa Leo Messi daga ƙungiyar Inter Miami, amma akwai sha'awa daga ƙungiyar Saudiya akan wannan ɗan wasa Leo Messi. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Omar Marmoush na iya barin ƙungiyar City zuwa ƙungiyar Barcelona, amma ƙungiyar Atletico de Madrid ma na sha'awarsa, musamman idan Julian Alvarez ya bar ƙungiyar su. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Manuel Locatelli da ɗan wasa Andrea Cambiaso suna cikin jerin burin ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Real Madrid. A nan kuma za ku cewa idan ɗan wasa Federico Valverde ya bar ƙungiyar Real Madrid, Liverpool, ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Bayern Munich na shirin kai tayin ɗaukar sa na euro miliyan 85. A nan kuma za ku ce Arsenal ta ƙi amincewa da tambayar Real Madrid kan ɗan wasa Gabriel Magalhaes. A nan kuma za ku ce Manchester United na bibiyar ɗan wasa Pep Gueye na ƙungiyar Villarreal. A nan kuma za ku ce Pep Guardiola na iya barin ƙungiyar Manchester City, inda ƙungiyar Al Ahly ke ƙoƙarin ɗaukar sa. A nan kuma za ku ce Liverpool na shirin tayin euro miliyan 100 akan ɗan wasa Eduardo Camavinga, yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Tottenham na son dawo da tsohon kocin ta, wato Mauricio Pochettino. Ƙungiyar Chelsea har yau na jiran yiwuwar ɗan wasa Rodrigo ya bar ƙungiyar Real Madrid, yayin da Kobbie Mainoo na iya sabunta kontragin sa da ƙungiyar Man United, inda kuma anan za ku cewa ɗan wasa Antoine Griezmann na iya barin ƙungiyar Atletico de Madrid zuwa ƙungiyar Orlando City. To jama'a, tabbas labaran namu anan za su dakata. Ku danna mana alamar subscribe domin samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora.